عن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه هذا الأذان: الله أكبر، الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها، وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. فأشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر. قال: فتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم من يومه.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ba'd. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu dama muke haɗuwa a wannan kafa ta Africa TV 3 inda muke karanta wannan littafin mai albarka, Aljami al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar min umuri Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wa sunanihi wa ayyamihi, wanda aka fi sani da suna Sahih Bukhari na Amirul Mu'minin fil Hadith Muhammad Abu Abdullahi, wato baban Abdullahi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizba al-Bukhari al-Ju'fi maulahum rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wadda muke amfani da littafin at-Tajrid sarih na wato abin nan Az-Zabidi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wadda muna cikin kitabul ilmi. Yau za mu tashi kan darasi na 74 a jerin darusan da muka gabatar a cikin wannan littafi. Kuma muna na cikin kitabul ilmi. A majalisi da ya gabata mun karanta hadisi babu a ƙarƙashin babu fadli man alima wa allama, wato babin da ya zo don bayanin falalan wanda ya karanta kuma ya karantar. To mun ɗauko bayanin da Alhafiz Ibn Hajar ya yi a ƙarƙashin wannan hadisi don daɗa fito da misalin da annabin Allah ya buga, wanda muna karanta misalin wanda ya fahimta ya kuma wato ya amfana shi karan kansa kuma ya amfanar. To ƙasar da ruwa ya zubo ta tsirar ta riƙe kuma wani ya amfana da ita, da kuma wadda ta riƙe ko da bata tsirar ba ta riƙe mutane ruwan kuma sun ɗiba sun amfana. To a nan ci gaba da wannan bayani za mu karanta abin da Alhafiz Ibn Hajar ya faɗa. Ya ce wa inna ma jama'al mathal bayna ta'ifatayn, ya ce annabin Allah ya haɗa misali na tsakanin ɓangarori guda biyu. Na farko al-majmu ataini, wato waɗanda suka tattara al-mahmudataini kai, wanda wato suke ɗauke da yabo dukansu biyu, lishtirakihima fil intifa'i bihima, saboda sun haɗu a wajen amfanuwa da su. Wa afrada at-ta'ifatu thalitha al-mazmuma, ya kuma keɓe wato ɓangare na uku na nau'in ƙasar wadda take abin zargi, abin munanawa, li adamin naf'i biha, saboda babu wani amfanin da za a amfana daga gare ta, ita bata amfana ba balle ta amfanar. Wallahu a'lam. Thumma zahara li, to wannan shine abu mai muhimmanci a wannan bayani na abin da ya shafi kashi na ƙarshe din. Alhafiz Ibn Hajar ya faɗi wannan bayani mai muhimmanci, ce thumma zahara li, sa'annan ya bayyana mani, wato bayan na duba hadisin, anna fi kulli mathalin ta'ifatayn, ya ce dukkan misalan da wanda aka yaba da wanda aka kushe shi, to fi kulli mathalin ta'ifatayn fal awwal qad awdahnahu, wato na farko wanda sun kasu kashi biyu, wato na wathani al'ula minhu, wanda sun kasu kashi biyu na yabo din, to haka yake ganin wannan da aka kushe aka ɓata su suma sun kasu kashi biyu. Ce wathani na biyu al'ula minhu, na farko daga cikin Kashi na uku su ma sun kasu kashi biyu. Man dakhala fi dini, to shine mutum wanda ya shiga addini, lam yarfa bidhalika ra'san. Wato yake cewa mutum na farko wanda shi ma aka soke shi aka ɓata shi, wanda yake shiga kashi na biyu na farkonsu, su ma sun kasu kashi biyu. Shine wanda ya shiga addini, walam yasma al-ilma, amma bai halacci ya ji ilimi ba, aw sami'ahu, ko ya ji ilimin, falam ya'mal bihi, bai yi aiki da shi ba, walam yu'allimhu, ko bai karantar da shi ba. Wa mithaluha, misalin sa, min al-ardi, na misalin wannan a wajen kasa, as-sibahi, wato ƙasar da take ta kanwa ko gishiri. Wa ishira ilaiha bi qawli sallam, wanda aka yi ishara zuwa gare ta da faɗin annaban Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, malam yaffa bi dhalika ra'san, shine wanda bai ɗaga kai ya kalli wato ilimi. Zaka ga mutum musulmi ne, amma rayuwarsa gaba ɗaya babu halattan ilimi, ba sauraron ilimi, balle kuma ya karantar da ilimin. Shi dai yana nan kawai musulmi ne, ba abin da ke gabansa sai harkokinsa na rayuwarsa. To shine annabin Allah ya buga misali da wannan, musulmi ne amma kwata-kwata baya da wata alaƙa da ilimin addini. Mallam yarfa bi dhalika ra'san, shine wanda bai ɗaga kansa ga wani abin da ya shafi addini ba, ai a'rada anhu, wato ya kauda kansa daga ilimin addini, falam yantafi bihi, bai amfana da shi, wala nafa, kuma shi bai amfanar ba. Wasaniya, nau'i na biyu na waɗannan mutanen da aka kushe su, minhu man lam yadkhul fi dini aslan, shine wanda kwata-kwata ma bai shiga addinin ba. Fi dini aslan bal balaghahu fa kafara bihi, shi kawai addinin, kiran addinin ya isa gurinsa amma ya kafirce wa addinin. Wa mithaluha min al-ardi, misalin wannan ɓangare a wajen kasa shine as-samma'a, ita ce ƙasar da take wato fago ne ita, malsa mai tsantsin da ba a iya amfanin komai, almustawiya wanda ta daidaita flat, wato ba yadda za a yi ga ta tsantsi da ita, wato ba za a amfana da ita ba, fago ne kawai. Mustawi allati yamurru alaiha alma, wanda ruwa kawai zai dake ta ne ya wuce, kai ka ce kamar tudun dutse da ruwa ya buge shi kawai gangarawa zai yi ya tafi. Allati yamurru alaiha alma fala yanfa'u biha fala yantafi'u bihi, wanda ita wannan kasa ba ta amfanuwa da ruwan da ya dake ta. Wa ishira ilaiha, wanda an yi ishara zuwa ga wannan nau'i da faɗin manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi, walam yaqbal hudallahi alladhi ji'tu bihi, shine wanda bai karɓi shiriyan Allah wadda na zo da shi ba, annaban Allah ya faɗi wannan. Wa qala at-Tibi, Imam at-Tibi ya ce baqiya min aqsamin nas qismani, akwai ya ce akwai sauran kashe nau'i guda biyu na karkasuwan mutane. Ahaduhuma, na ɗayansu wanda ba ambata ba, alladhi intafa'a bil ilmi fi nafsi, shine wanda ya amfanu da ilimi a shi karan kansa, walam yu'allimhu ghayrahu, bai karantar da kowa ba shi. Wathani, na biyu, man lam yantafi bihi fi nafsihi, shine wanda bai amfana da ilimin a karan kansa ba, wa allamahu ghayrahu, kuma amma dai ya karantar da waninsa. Qultu wal awwal dakhilun fil awwal, na farko ya shiga cikin na farko, li'anna naf'a hasala fil jumla, saboda amfanin ilimin ya same shi tunda shi ya amfana da kansa. Wa in tafawatat maratibuhu, ko da yake akwai wato bambanci wajen martabobinsu wajen amfanuwa din. Wa kadhalika ma tumbituhu, hakan nan abin da wato al'ardu, abin da kasa take tsirar da shi. Faminhu ma yantafi'u nasu bihi, akwai wadda mutane ke amfana da shi, wa minhu ma yasiru hashiman, akwai kuma wanda kawai zai tsiro har ya bushe ya zama yayi ba wanda ya amfana da shi. Wa amma thani, amma mutum na biyu wanda ya ilimin bai amfanu da shi a karan kansa ba amma ya amfanar da wani, fa in kana amila al-fara'id, idan shi ya yi aiki wato ya aikata farillai wajibabbu, wa ahmala nawafil, Amma yayi watsi da nafilfili, faqad dakhala fi Thani, to ya shiga cikin nau'i na biyu wanda aka yabe su, kama qarrarnahu, kamar yadda muka tabbatar da haka. Wa in taraka al-fara'id aidan, to idan yayi watsi da farillai, fa huwa fasiqun, shi fasiki ne, la yajuzu al-akhdha anhu, bai kamata wato amfani da ilimin sa ba. Wala allahu yadkhul fi umumi, zai iya shiga, wataƙila zai iya shiga cikin umumin man lam yarfa bi dhalika ra'san, wallahu a'lam. Zai iya shiga nau'i na farko a kashi na biyu cikin waɗanda aka wato soke su, aka munana al'amarinsu. To wannan shine bayani gamsasshe akan wannan hadisi. Allah Ubangiji ta'ala ya wal Hafiz Ibn Hajar rahama. Za mu ci gaba da karatu inda Imam Bukhari ya ci gaba da kawo babuka kitabul ilmi, ya kawo wannan babi, babu raf'il ilmi wa zuhuril jahli, babin da don bayanin ɗauke ilimi da bayyanan jahilci, wanda kenan idan ba a karantarwa, to la shakka rashin karantarwa wato buɗe ƙofa ne na yaɗuwan jahilci, wanda duk al'umman da ta yi watsi da ilimi, to ta tsayo ta sokalo wa kanta kaskanci da wulakanci da ci baya, musamman ilimin addini. Saboda addinin nan wato ba abin da ya bari bai tsara wa ɗan adam rayuwarsa yadda zai ci nasara duniya da lahira ba. Duk ko lokacin da mutum ya bar ilimin da zai sa ya samu nasara duniyarsa da lahirarsa, to la shakka ya janyo wa kansa asara a duniya da lahira. To shine Imam Bukhari ka wannan babi ce babu raf'il ilmi wa zuhuril jahli, babin da zai don bayanin ɗauke ilimi da bayyanan jahilci. Duk wannan ana maganan addini. Za ka samu wataƙila wani ya ce to ai akwai ci gaba na ilmomin zamani daban-daban, amma me suka amfanar? La shakka wannan ci gaban zamani ba su kansa muke ba, amma da musulmi zai haɗa shi da addini, to sai ya zama abin koyi, abin ishara, abin alfahari, abin sha'awa. Saboda musulmi bai da abin burgewa duk yadda ya kawo wani ci gaba na zamani, saboda su dama waɗancan duniya ce a gabansu. To amma a ce gashi kana riƙe da addini kuma a zamanancin kayi zarra, kamar yadda wannan zai fito mana a ƙissan Malikatu Saba'a tare da Suleiman alaihi salam. Sarauniyar Saba'a, lokacin da ta Suleiman alaihi salam ya aika mata da wasiƙa yana kiranta ta miƙa wuya ta karɓi musulunci duk da sarautan da take da shi, da irin wato arziki da Allah ya mata baiwa da shi a ƙasarta, sai ta lura cewa ta hanyar da kawai za ta iya biyowa don janyo kan ta shawo kan Annabi Sulaiman shine ta masa kyauta na kece raini. Saboda haka ta ce wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin fanadiratun bima yarji'ul mursalun, ni zan aika musu da kyauta in ga abin da zai faru, waɗanda na aike su da wani amsa za su dawo. Shikenan, wanda a yau duniyar haka take, yadda ake yi shugabanni a saye su shine a yi amfani da dukiya. Da sun ga dukiya, duk makamin da mutum ya tara sai ya watsar da su. An riga an saye imaninsa, an saye mutuncinsa, ya ga kuɗi. To wannan shine asalin tsarin da Malikatu Saba ta shirya don ta jawo kan, ta shawo kan Annabi Sulaiman. To amma kasancewa Annabi Sulaiman Allah ya masa baiwa na ilimi na annabta, to wannan kaɗai ba wai da shi ya yi amfani ba. Allah ya masa baiwa na dukiyar da haɓaka da ci gaba wanda ya ɗara nata, wanda ta zo sai da ta raina kanta irin abin da ta gani na ci gaba a wajen Suleiman alaihi salam. Saboda haka kenan wannan babu munafati, wato babu cin karo tsakanin mutum ya zama na cewa Wato ya yi zurfi a ilimin addini, kuma ilimin zamani ma wato ya yi zarra, ya zamana wato wani abin buga misali a fanni cikin fannonin ilimin zamani. Saboda haka a nan ana maganan ɗauke ilimin addini. Za ka ga abubuwan da ake fama da su a duniya a yau, wallahi duk wanda ya ɗauka cewa sai ya shiga sharholiyar duniya ya watsar da riko da addini kafin ya samu ci gaba, to wailul lahu, tir da abin da ya ɗauko wa kansa. Saboda haka Imam Bukhari ya kawo wannan babin da ya zo don bayanin ɗauke ilimi, ilimin addini ake nufi da bayyanan jahilci. Ya ce an Anas radiyallahu anhu qal, ya koro isnadi har zuwa ga Anas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da mancin Allah su tabbata gare shi ya ce inna min ashrati sa'a, yana da cikin alamun tashin alkiyama, wanda wannan al-ashrat as-sughra, wato cikin ƙananan alamun tashin alkiyama akwai manya-manyan alamu wanda bambancin su ƙananan alamu sukan bayyana ba sa firgitar da mutane, ba sa tsoratar da mutane, kuma ba sa zama wa sanadiyyar rufe kofan tuba. Amma manyan alamu daga cikin abin da suke bambanta da shi, idan suka bayyana an rufe kofan tuba, kuma mutane sukan firgita a lokacin da za su gansu. Saboda haka shine a nan yana cikin alamu, ƙananan alamun tashin alkiyama, an yurfa al'ilmu, a ɗauke ilimi, wa yathbuta al-jahlu, jahilci ya tabbata. A wata riwa wa yafshu wal jahlu, jahilci ya yaɗu. A wata riwa ya qillu ilmu, ilimi ya yi karanci a cikin mutane, wato jahilci kuma ya yaɗu a cikin mutane. Daga cikin natija, wato sakamakon da zai biyo baya idan aka ɗauke ilimi, jahilci ya tabbata ya watsu a cikin mutane, abin da daga cikin ayyukan da za su shiga yi wa yushrabal khamru, wato shan kayan maye zai yawaita duk lokacin da wato ilimi ya yi karanci. Wanda hadisin da ya tabbata zai zo mana Sahih Bukhari, annaban Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kamar yadda ya ce yana cikin alamun tashin alkiyama. To ya faɗa cewa akwai lokacin da zai zo wa a samu waɗansu mutane cikin al'umman annaban Allah su ambaci giya ba da sunanta ba, wato su canja mata suna, su ƙawata kayan maye, su mai da shi wani abu ne na nishaɗi, na jin daɗi. Saboda haka wannan duk alama ce ta wato idan jahilci ya bayyana, ya zama na cewa shan kayan maye zai yawaita. Duk lokacin da ko kayan maye ya yawaita, to lallai barna, wanda shi ne wato jagoran dukkan barna, kamar yadda ya tabbata a sunan na Ibn Majah a hadisin Abi Darda, Allah ya ƙara masa yadda, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa wa'azi na cewa wato abin nan kada yadda ya kafurcewa Allah ko da ana yayyanka shi, kuma kada yadda ya bar sallah na wajibi. Wanda ya bar sallan wajibi to haƙiƙa ya yi bara'a daga kariyan Allah da kariyan manzon Allah. Sa'an nan ya ce masa kar ya yadda ya sha kayan maye, saboda kayan maye shine jagoran dukkan wata ɓarna. Wanda wannan zai fito fili a athar da Imamun Nasa'i ya roito daga Uthman bin Affan, ya ba da labarin wani mutumin kirki wanda wata mace ta so ta yi lalata da shi ta bi dukkan hanyoyi yaki wato miƙa mata wuya, har dai ta shirya masa wani makirci ta inda ta aika masa cewa an samu matsala, wata fitina ta ɓarke a gidansu, saboda haka suna buƙatar lallai ta buƙaci cewa ya zo gidan ya yi musu sulhu. Saboda haka shi ko da wannan kyakkyawan niyya ya taho ƙerarren gida da kofofi daban-daban, An kukkulle, in ya shiga aka buɗe wannan ƙofa ya shiga, ya shiga, ya shiga, har ya shiga can ciki. Yana shiga sai ga matan a tuɓe, ga kuma wato ƙwarya na giya a gefe, ga kuma jinjirin yaro a gefe. To kuma bayan da ya iya, saboda wannan guri wato akwai imma ransa ne imma ya yi abin da ta faɗa masa. Sai ta ce masa ba kome, babu wani abin da nake son ka zo ka yi na sulhu ko wani abu a gida illa ka yi abin da na nema a gare ka. Ta ce masa imma ya yi lalata da ita, ko kuma ya kashe wannan jinjirin, ko kuma ya sha wato wannan a giyar da yake ajiye. Sai ya duba cikin abubuwan nan guda uku wanne ya fi masa sauƙi, shine ya duba sai ya ɗauki giyan nan ya kwankwaɗe ta. Yana kwankwaɗanta shi kenan sai maye ya kama shi, hankalinsa ya tafi, ya faɗa matan nan ya zina da ita, ya kashe wannan wato jinjirin. Kaga dai ya aikata dukkan abubuwan da dama wato bata nema ma a gurinsa ba. Saboda haka la shakka a wannan hadisi annabin Allah ya bayyana cewa kayan maye wato shine jagoran dukkan wata barna. Shi yasa wato duk wani wato mai ƙoƙarin yaɗa wani abu na maye a cikin al'umma, la shakka wannan baya son al'umma, kuma jahili ne game da addininsa. Haka waɗanda ake ba su suke shan wannan kayan maye sukan yi wato sha ne saboda rashin sanin su ga addini. Kenan idan ana son a magance abin da ya shafi yaɗuwan kayan shaye-shaye na maye a cikin al'umma, musamman matasa, wanda wannan hukuma ta NDLEA ne ko ake ce masa, na kiyaye wato yaɗuwan ƙwayoyi na maye a cikin al'umma, to su yi amfani daga cikin abubuwan da ya kamata su mai da hankali, su yi amfani da malamin addini wajen wayar da kai da karantar da al'umma addini. Sai mutum ya kyamaci abin a addinance, wanda an sani a hankalce ma waɗannan abubuwan ba daidai ba ne. To idan aka wato bayan fitira ta ɗan adam, to ana bukatan abin da zai haɓaka wannan fitira ɗin ya tabbatar da mutum akan fitirarsa shine addini. To da wannan insha Allah za a ci nasara. Amma amfani da ƙarfi kaɗai to zai iya amfani ne a ɗan wani lokaci. Haka duk wani abin da ya zama mutum wato al'ada, to ba a iya raba shi da wannan abin da kawai amfani da ƙarfi. A'a, ta hanyar wa'azi, karantarwa, wannan zai yaye masa wannan cuta da ciwon da yake fama da shi na wannan shaye-shaye da yake wato yi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Saboda haka daga cikin abubuwan da za su fara bayyana bayan ɗauke ilimi, jahilci idan ya yaɗu a cikin mutane, akwai yaɗuwan shan kayan maye. Wa yadhharu zina, hakan nan zinace-zinace zai yawaita a cikin al'umma, imma zinan kai tsaye ko duk wani abin da yake na tsiraici, abin da ya shafi wato a tsadan aure ko kin aure ko yawan saki, wanda zai haifar da wato mata wadda ba su da aure gwagare su yawaita, wanda wannan la shakka ɗan adam Allah ya halicce shi da sha'awa, dole sai ya nemi hanyar da zai biya sha'awarsa. Idan bai da ilimin addini, to haka zai je ya fada zinace-zinace. Wannan daga cikin maganin abin da zai magance yaɗuwan zinace-zinace da irin wato maza da suke zaƙewa maza, hakan nan mata su ma masu neman mata, duk wannan maganinsa shine karantar da addini. Ko fita na fitsaranci, shiga na fitsaranci da kallon abubuwan da suke na batsa, dukkan waɗannan za su bayyana idan aka rasa addini. Saboda haka daga cikin dama abin da annabin Allah ya faɗa cewa akwai waɗanda za su halatta giya, za su halatta kaɗe-kaɗe da raye-raye, za su halatta zina, za su halatta Wato zinace zinace. Saboda haka Allah ya tsare mu, Allah Ubangiji ta'ala ya sanar da mu addini. Za mu karanta hadisin a gurguje wa in kana a lokaci ya cin mana a nan, insha Allah ta'ala hadisi na biyu a babin idan muka zo majalisi na gaba za mu ƙarasa shi. A nan za mu dakata. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه هذا الأذان: الله أكبر الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها، وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. فأشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر. قال: فتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم.